التابعين والعلماء الآمنين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana mai albarka, rana ta Asabar, wacce ta dace da 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wasalamu shekara 1446, wacce ita ce ta yi daidai da 1 ga watan wato uku, miladiya shekara 2024, wanda mun haɗu a nan don ci gaban tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane shekara. Idan ba manta ba, shekarar da ya gabata mun gabatar da tafsiri cikakken kwanaki 30 na watan Ramadan. Bayan nan muka roƙi Allah subhanahu wataala ya amsa mana ibadunmu, ko muka roƙe shi ya maimaita mana. To gashi Allah ya karɓi addu'armu kuma ya maimaita mana wannan rana mai albarka. Wannan shi ne yake mana ishara da cewa ibadunmu ɗin ma da muka gabatar Allah ya karɓa. Saboda haka mun gode wa Allah. Kamar yadda za mu fara wannan tafsiri a wannan rana mai albarka, muna fatan dukkan abin da harshenmu zai gudana akan doron harshenmu, Allah ya sa yardarsa a kansa. Duk abin da za mu gabatar, Allah ya sa yi daidai da ra'ayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ya bari mu hau mimbarin manzon Allah mu faɗi abin da saɓanin yake so, wato mu faɗi abin da yake saɓani da abin da Allah yake so. Allah, duk lokacin da za mu wakilci annabi akan wata kujera makamanciyar wannan ko mimbari makamancin wannan, muna roƙonka ka sa mu faɗi abin da ya daidai da zaɓinka, zaɓin annabinka sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, bara a ƙarshen karatunmu mun kwana ƙarshen Suratul Anfal. Mun ƙare Suratul Anfal, za mu shiga Suratul Tauba, sai zama kwanakin Ramadan kuma sun ƙare, muka yi khatma, muka roƙi Allah ya maimaita mana. Yau za mu tashi farkon Suratul Tauba. Akramakallah, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين آهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. Wannan sura ita ce ake cewa Suratul Tauba. Tana da sunaye da yawa, daga ciki ana cewa da Suratul Bara'a, shi ma an kira ta da wannan suna. Sannan an kira ta da suna Suratul Tauba saboda qadiyyar da ta faru a ranar yaƙin Tabuka na sahabban nan wanda suka yi ainihin takalluf gabanin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko da karɓar tubarsu bayan an yafe masu, kamar yadda can gaba cikin ayar Allah subhanahu wataala zai fayyace haka. To dalilin wannan sai aka ambace da suna Suratul Tauba saboda karɓar tubarsu. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin, laqad taballahu ala nabi ko wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. To dalilin wannan karɓar tubar sai aka ambace da suna Suratul Tauba. An ambace da suna Suratul Bara'a saboda mai ta fara da bayyanar da barrantan Allah da manzo ga mushrikai waɗanda suka warware alkawarin da aka kulla tsakaninsu da mu'minai na sulhu, ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin warware alkawari na sulhi tsakaninsu da mu'minai, ko kuma waɗanda suka warware ɗin, ko kuma waɗanda a ransu suna da niyyar warware, ba su kulla niyyar warwarewa ba, amma idan suka samu labarin ga wasu sun warware alkawari sun ci banza, su ma za su warware alkawari. To akan wannan sai aka ambaci da suna Suratul Bara'a. Wannan sura ta Bara'a tana da ayoyi 130 a bisa lissafin mu na Warshi. Aya 130 kusan ina ga Alƙur'ani ita ce sura mai wannan adadin duka, sai dai 100 da wani abu ko 100 da ƙasa da haka ko 100 da sama da haka.
Amma 130 daidai suratul Bara'a ita kaɗai ce take da wannan adadi din a lissafin mu na wato Warsh, lissafin tsangaya. Allah subhanahu wataala an buɗe wannan sura bidunil basmala, ba tare da basmala ba. Duk arama ya sa basmala, amma na cire masa. Ba ya basmala ba wajen saukarta. Dalilai da yawa sun zo daga zantukan malamai na rashin yin basmala din, amma dai ƙarshen ƙurin kus zance wanda yake shakku da dalilin rashin yin basmala din shine an rawaito daga sahabban manzon Allah sun ce sun ji annabi bai taɓa karanta ta da basmala ba. Annabi bai taɓa buɗe ta da basmala ba. To shine sai zama dalili mafi ƙarfi da fiye da dukkan dalilan da malamai suka kawo. Malamai sun ce dalili kaza, dalili kaza, da la'in din da yawa, amma da dalilin da malamai suka ittifaki wajen mafi girman ingancinsa shine ba a taɓa jin annabi ya buɗe ta da basmala ba, sai ta zama mai ba a mata basmala, suratul Bara'a. Malamai suka ce, wato idan muka koma ɓangaren malaman Quranic science wanda suka san abubuwa na asrar na Alqur'ani, wanda suke ciciro abubuwan da ya dace da zamani, kuma Alqur'ani ya jima da ba da labarinsa tun dubban shekaru, to sun fitar mana da wani abu na adadin lissafi ƙarƙashin wannan sura ta Bara'a. Idan suratul Bara'a ita ce sura ta tara idan ka faro lissafi daga suratul Fatiha, daga Fatiha, Baqara, Al-Imran, Nisa, Ma'ida, Lanfal, Al-Araf, wato Lan'am, Al-Araf, Lanfal, sai Bara'a ko Tauba. Ita ce sura ta tara, sai zama babu bismillah a cikinta, an shafe bismillah. To ina bismillah za ta bayyana? Sai ka koma cikin suratul me? Suratul Namli. Ita kuma ita ce sura ta 19 idan ka fara kirge daga Bara'atu. Idan ka fara kirge, ita ce sura ta 19, sai ga bismillah ta bayyana, wanda ita kuma bismillah a ƙarƙashinta akwai harufa mai ƙwaya 19, daga ba zuwa mi'ara harafi 19 ne. Ta ɓuya a cikin sura ta tara, bismillah ta dawo a cikin sura ta 19 bayan suratul Bara'a, shine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To wannan sai suka ce wani sirri ne a nan wanda yake ƙarƙashin sirrin bismillahir rahmanir rahim, wanda duk da cewa kamar yadda aka sani a karatun bana ba ne zan jagoranci karatun ba, a ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato Sheikh Abdullatif ibn Ismail al-Ma'ruf bi Sheikh Alfa, shi ne zai jagoranci wannan karatun tafsir na wannan shekarar, sakamakon tafiya da ta same ni, wanda kuma insha Allah idan na je zan ɗan yi kwanaki da ɗan dama. Za a gama Ramadan ban dawo ba, wala Allah za a gama Shawwal ban dawo ba, wala Allah za a gama Zulqa'da ban dawo ba, wala Allah Zulhajji zai kare ban dawo ba, wala Allah mu dawo farkon watan Safar ko Al-Muharram. To insha Allah muna tare da malam, kuma in mun samu dama karatutukan namu za a ci gaba da karɓa a social media insha Allah. A can idan mun je zan samu wanda ne ja baki, zan dora daga suratul Tauba din, duk wanda yake bi a media zai ci gaba da samun karatun kamar yadda yake insha Allah. Sai ya kawo malam zai dora daga inda shi ma yake karatunsa na kowane shekara. Mun nemi alfarmarsa ya zo ya ja mana wannan karatun, sai muka ce ya dora daga asalin karatunsa, shi kuma zai tashi a farkon suratul Kahfi. Za ku tashi wata kissa mai daɗi ta wasu samari masu imani wanda Allah ya ambace su ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. To za a sha wannan kisa daga bakin doctor wanda gwani ne a cikin tafsirin Alqur'ani, gwani ne wajen asrarul balaga, wanda kusan aksarin abin da muka ɗausuna daga ilimin balaga daga shi ne. To insha Allah za a ainihin karu fiye da irin karuwar da aka yi a bakinmu in ya hau ya zauna insha Allah. Saboda haka za mu fassara wannan ayoyi da aron ma ya ja, sannan kuma sai malam ya zo sai ya ci gaba da insha Allah. Allah subhanahu wataala ce bara'atun min Allah wa rasulihi. Wato malamai suka ce a nan bara'atun, suka ce ai mubtada ne. Idan an yi wani dubin kuma sai a ce ai malamai su tabbatar da cewa kuma a ka'ida na hawiya shi ko ba a yin mubtada da nakira, suna wanda yake munakkar shi kuma ba a yin ibtida'in jumla da shi. Sai aka ce a akwai jumla mahzufa, hazihi bara'atun min Allah wa rasulihi. Wannan sura Ita ce wata ke bayyanar da barrantuwar Allah da manzansa. Bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen, zuwa ga waɗanda ko kulla yarjejeniyar sulhu da su daga cikin mushrikai. Idan an ce sulhu, su ne akwai kafiran amana wanda an zauna da su waje ɗaya, gari ɗaya, ƙarƙashin daular musulunci, ko kuma suna wata daula daban, ba sa ƙarƙashin wannan daular, su ma suna ƙarƙashin daula mai cin gashin kanta, amma an yi sulhu tsakaninsu da al'ummar musulmai: ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za a haɗa baki da mu a yaƙe ku ba, ba za a haɗa baki da ku a yaƙe mu ba, ba za ku ɗaure wa mai yaƙar mu gindi ba, ba za mu ɗaure wa mai yaƙar ku gindi ba. Hasali idan wani zai yaƙe mu, za ku ba mu gudunmuwa mu yaƙe shi, idan wani zai yaƙe ku, za mu ba ku gudunmuwa ku kore shi. To sai zamto waɗanda aka ƙulla wannan yarjejeniya ta alƙawari da su, daga cikinsu akwai wasu ƙabilu da suka warware wannan alƙawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an ji yaƙin Tabuka, jita-jita ya yaɗu cewa kaza da kaza ya faru a hanya, an ji kaza, an sha wahala, irin wato ya wato tsokaci irin na munafukai. Wannan sai ya bayi zuwa ga yaudarar zuciyar munafukai da mushrikai, ganin cewa a to tunda musuluncin ya samu rauni, annabin ma da ƙyar ya dawo, sahabbai da ƙyar suka dawo, wanda suka zauna a gida ba su bi shi ba su suka more, to mu ma ba za mu kauce wa wannan sulhi ko wannan yarjejeniyar da aka yi ba, za mu warware ta, muna mun samu ƙarfi, tunda annabi ya samu rauni, mu zo mu yaƙe shi don mu zauna da gindinmu. To wannan runduna ta daulolin musulmai mushrikai sun fara shirya irin wannan munafurci. Wasu kuma a gefe su kuma sun ji labarin abin da waɗannan suke shiryawa, sai suka fara cewa in har kabila kaza ta yaƙi annabi ta ci nasara, to mu ma za mu yaƙe shi mu sami ‘yancin mu, mu kauce wa ƙarƙashin wannan sulhi, an takura mu. Wasu kuma su ma suna gefe suka ce matuƙar za ku yaƙe shi, mu kuma za mu yaƙe shi, za mu taimake ku, mu haɗa kai da ku don ku murkushe annabi da jama'arsa. To annabi, saboda shi musulunci har kullum fa wato walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, domin izza ta tabbata ga Allah da manzonsa da mu'minai, kafin su bayyanar da bara'ar, su fito fili su shelanta wa duniya cewa daga yau babu wani sulhu tsakaninsu da annabi da sahabbai, ba wani gyara, ɓatacciya ce. Sai Allah ya riga su cewa to an barranta da ku, ba ruwan musulmai da ku. Allah zai ce to hadhihi bara'atun min Allah wa rasulihi. Wannan ita ce ranar da Allah subhanahu wataala ya barrantar da kansa, wato tausayinsa da rahamarsa da rangwamensa ya barranta ga mushrikai waɗanda kuka yi alkawari da su. A wannan rana ne afuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da afuwar muminai ta zama ta nisanta ga al'ummar mushrikai waɗanda suke ƙoƙarin warware alƙawari. Ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen, sai Allah ya ce ka gaya masu ya Rasulullah, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ko ya to ku kewa, wato ku kai ku kawo tsawon watanni 4, ku ci kasuwarku ba komai, ku shigo garin Madina babu komai, ku je ku nomanku babu komai, ku duk harkokinku da ake yi na saye da sayarwa babu komai, ba za a yaƙe ku ba, amma wannan bara'a ta warware a yau. Ku ci ku kai ku kai, wato ku ci ku sha ku yi walwalanku daga nan zuwa wata 4. Walamu annakum ghayru mu'jizillahi, ku sani daga waɗannan watanni 4 sun ƙare daga wannan rana ɗin, to dukan wata alfarma ta ƙare. Ku sani cewa ku ba za ku iya gajiyar da Ubangiji ba, wato ba za ku iya kuɓutar da kanku daga kamun Allah ba. Wato daga wata 4 shikenan wannan alƙawari ya ƙare. A nan mushrikai sun rabu kashi uku. Akwai wanda an yi yarjejeniyar tsagaita wuta da su wata 5, akwai wanda an yi yarjejeniyar tsagaita wuta da su saura wata 3 ta ƙare. Ai da ba ana yarjejeniyar tsagaita wuta a ce daga nan zuwa shekara kaza ba za mu yaƙi ba, daga nan zuwa wata kaza ba za a yi yaƙi ba. To sai ya zamto lokacin da wannan ayar ta sauka, Ko wannan surar ta sauka, akwai waɗanda saura wata 5 wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutan ya ƙare. Akwai waɗanda kuma saura wata 3 wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutar ya ƙare. Akwai waɗanda saura wata 2 wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da mu'minai ya ƙare. Akwai wanda saura wata 1 wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da mu'minai ya ƙare. Akwai waɗanda saura shekara 1. To anan sai Allah ya ce dukkaninsu waɗannan mushrikan, da mai sauran wata 1, da mai sauran wata 2, da mai sauran wata 3, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, duka an ƙara muku bonus zuwa wata 4. Wanda saura wata 4 shi daidai ne, wanda saura wata 3 an bashi bonus na wata 1, wanda saura wata 2 an bashi bonus na wata 2, mai sauran wata 1 an bashi bonus na wata 3. Alƙawarin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da mu'minai ya ƙare. Shi Allah ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, daga wannan wata hudun ya ƙare, wa'lamu, ku sani, annakum ghayru mu'jizillah, daga wannan ranar ba za ku iya kubuta daga kamun Allah ba. Wa anna Allah mukhzil kafirin, ku sani cewa Allah subhanahu wataala shine wanda zai kaskantar, zai kunyatar da kafirai duk lokacin da suka hada suka gwabza da waɗanda suke mu'mine, wato annabi da jama'arsa. Bayan wannan ayar ta sauka, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aiki sayyidina Abu Bakr Siddiq, ka tafi ka wakilce ne a matsayin amirul hajji. Idan an je aikin haji, a ranar da aka je ranar kwanan Mina, ranar kwanan Mina, bayan an gama jifa, an yi tawafi, an zo an yi aski, an zo ranar kwanan Mina, to sayyidina Abubakar, manzo Allah sai ya umarce shi da cewa ka je ka karanta wannan ayar, dukkan waɗanda suka zo da nahiyoyi mabambanta, kafirai da mushrikai, tunda kaga lokacin a haɗa ake, za a zo a wannan shekara a cikin wato ayyam, wato abinda ake cewa wato miqatuz zamani. Akwai miqatul makani, akwai miqatuz zamani. Miqatuz zamani sune wasu kwanaki guda 70, daga 1 ga watan Shawwal zuwa 10 ga watan wato Zulhajji, sune miqatul wato zamani. To a wannan lokacin da mushrikai da mu'minai ana haɗuwa, kowa yana bautan Allah a ɗakin Allah da irin addininsa, da gumakan a ciki suna kewaya su suna bauta masu. Wanda suke bautan gargajiya za zo su yi al'adunsu a harami a Ka'aba, sannan masu tsawafi a tsirara za zo su yi tsawafinsu a tsirara. Muminai, al'ummar manzon Allah da sahabbansa za su taso daga Madina zo su yi tsawafinsu da irin shiga ta musulunci. Shine ƙarƙashin wannan zimma, wato ƙarƙashin wannan alƙawari da aka ƙulla. To ka gaya musu, Abubakar, idan an ƙare aikin haji, ka ce daga bana ba wanda zai ƙara shiga harami ya wata ibada sai mumini. An janye wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ɗin. Shekara mai zuwa duk mai so ya zo ya ibada a ɗakin Allah ya karɓi addinin musulunci, in ba haka ba wanda zai ƙara shiga ɗakin Allah ya bauta wa Allah da wani addini ba musulmi ba. Dukkan mai bautan wani Allah ba zai zo ba, duk mai ɗawafi tsirara ba zai zo ba, sai wanda zai ɗawafi da irin koyarwar manzon Allah, sai wanda zai bauta wa Allah da irin koyarwar addinin musulunci. Ka je Abubakar, na wakilta ka. Bayan sayyidina Abubakar ya kama hanya ya tafi, sayyidina Rasulullah sai ya tashi Sayyidina Ali, ce tashi ka bi Abubakar Siddiq, ka je ku shelanta wannan sako na Allah da kai da shi, amma ka gaya mar ba na warware aiken da nemar ba. Ka sa annabi shi in ya baka wakilci, saboda karanci irin nasa ba zai ce wani na fasa ba, kai wani je ka, sai a ce ku je ku yi ku biyu, dan ya zama mataimakin ka. Sai ce Ali, ka je ka same shi ka taimake shi ku yi wannan aikin. Sai na Abubakar yana kan hanyar ta zuwa Makka, sai ya ji sautin raƙumar manzon Allah tana haniniya, sai ya firgita, ya ce annabi bayan ya aike ni ya biyo bayana ne? Saboda soyayyar manzon Allah da sahabbansa, hatta irin takun sawun takalmin annabi suna ganewa, hatta kukan dabbar da manzon Allah yake hawa, idan sahabbai suka ji su san wannan dabbar ta manzon Allah ce. Sai na baka yana jin karar wannan dabba, ya ce a Rasulullahi biyo ni yayi, ko yana gaba zan iya bane, ko rauni na ya bayyana, ko wani laifi ya bayyana. Sai ya firgita. Waiwayan da yake sai ga Sayyidina Ali ne dan Abi Talib akan taguwar manzon Allah. To malamai suka ce anan shi ma yana nuna farla ta Sayyidina Abu Ali, ya hau taguwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam kuma ya aike shi, aka yi wasiƙa ya bashi, kace in ka je ka ba sayyidina Abubakar, ka ce ga wannan wasiƙar ya karanta, cewa ba a kwabe shi daga aiken da aka bashi ba, amma na turo ka ka taya shi ku isar da saƙon tare ne kawai. Yana zuwa ya ba sayyidina Abubakar wannan wasiƙa ya karanta, ce alhamdulillah, ce ai har na tsorata, na ɗauka an ce ba zan iya ba ne, ka dawo in dawo kai ka je kai. To suka zo bayan an yi aikin haji, an yi tsayuwa Arfa, an dawo, wato yawmul hajjil akbar, kamar yadda aya ta gaba za ta zo a wannan ayyamu tashrik din, ranar 10 ga wata da 11 da 12 da 13 nan. To a cikin wannan ranaku din za a isar da wannan saƙon. Idan an tashi, fasihu fil ardi arba'ata ashhur wa alamu annahu ghayru mu'jizillah wa anna Allaha wa azanun min Allah.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر. إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن تولوا فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
وظالم نعم وظالم من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Yace wannan sanarwa ce wa zalun min Allah wa rasulihi. Ka tashi Abubakar a wannan ranar, ranar 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, lokacin duka alhazai sun tattaru a waje ɗaya a Mina. Kai wannan ranar jifa ta farko da jifa ta biyu, bayan an yi yanka ranar 10 ga wata, ranar sallah kenan. Ce wannan sanarwa ce daga Allah da manzon Allah ilan nasu, zuwa ga dukkanin mutane baki ɗaya, ba ilal mushrikina ba, ba ilal mu'minina ba, a ilan nasi yawmal hajjil akbar. Wannan sanarwa annabi yayi umarni a bayyanar da ita ranar hajji mafi girma. Malamai sun yi saɓani akan yawmal hajjil akbar, wasu ka ce ranar Arfa, wasu kuma suka ce ranar idin babbar sallah. To kuma dai ya ne bayani mafi rinjaye shi ne ranar idin babbar sallah, ranar da muke yanka a nan ranar idi, shi ne yawmul hajjil akbar. Wannan sanarwa ce daga Allah da manzonsa wace umarci Abubakar da Ali su isar wa muminai da mushrikai da 'yan gargajiya cewa daga yau Allah ya barranta, annabi ya barranta, muminai sun barranta daga ayyuka irin da shirka da mushrikai. Wa zalimi Allah wa rasuluhu ila nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu fa in tubtu. Yace amma daga yau idan kun tuba, kun dawo addinin musulunci na gaskiya, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to baɗi za ku dawo kuwa hakan fa huwa khairul lakum, shine fi alkhairi a gare ku. Fa in tawallaitum, idan kuma kun juya gaba da yin imani da manzon Allah, fa in tawallaitum fa'lamu annakum na'am
وأنكم غير معجز الله.
Wa in fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Idan kuma kun juya, kun ki yadda da sulhi, wato kun ki yadda da addinin musulunci, kun ce sai dai ku yi addinin ku da gargajiya, to ku ɗin ba za ku iya kuɓuta daga kamun Allah ba. Kuma idan sun kiya Rasulullah, wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, kai bishara ta azaba mai radadi ga waɗanda suke so ne kafirai. Allah ka kiyaye mu. To sai na Ali dan Abi Talib ya tashi ranar 10 ga wata ya shelanta ya karanta wannan aya ce sako daga manzon Allah. Idan yayi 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 ya gaji sai ya huta, sai na Bakar ya tashi shi ma ya shelanta, a kewaya a kewaya, ce sako daga Allah, sako daga manzon Allah zuwa ga mushrikai da mu'minai da ƴan gargajiya. Ba wanda zai ƙara bautan wani Allah a wannan ɗakin daga bana. Idan kun tuba hakan shi yafi alkhairi, za ku zama cikin mutanen kirki, za ku zama tawafi tare da musulmai. Idan kuma kun ki, ba za ku iya kuɓutar da kanku daga kamun azabar Allah ba. Kuma duk wanda ya ki tuba, Allah ya ce a masa bishara. Wannan bishara ce ta wato ta taubik. Taubik ita bishara aka yi wa mutum ita da me da abu mai na alkhairi ko idan ce albishir ka zaka ce goro, Ka san labarin mai daɗi ne, amma nan wata bishara ce ta taubiki, a ce ma albishirinka, amma baƙin albishiri. Allah yana muku albishir da azaba wadda take mai raɗaɗi. Allah ya kiyaye mu. Za mu tsaya a nan, a babban shehi zai zo dora, kuma gobe zai ci gaba insha Allah. Idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, baɗi za mu sake fassarwa daga sura ɗin, sai kuma mu ci gaba illa masha Allah. Idan wata ƙadiyar kuma ta kawo baɗin ma ba ma nan, shehin da yana nan, in shi ma baya da wani shehin yana nan, in baya da hawa 10 dai, in wannan baya nan wannan yana, in wannan baya nan wannan, insha Allah. Idan in kaga an zo irin wannan ranar mutum baya nan, mun tabbatar alkhairi ne yasa baya nan dai. Alkhairi ne. Duk abin da zai sa mutum da ransa da lafiyarsa bai zo yi wannan aikin alkhairi ba, to wani aikin alkhairi ne. In dai ba jinya ba, ba mutuwa ba, ba abin da zai hana mu wannan aikin alkhairi, sai dai idan ya haɗu da wani aikin alkhairin, sai kuma mu ƙara komawa can, domin duk inda muka tafi din mun tafi ne domin mu ji daɗin riƙe masallacin. Duk da kaga mun kada a garin nan ko a ƙasar nan ko a duniyar nan, muna so mu ƙara samun ƙarfin gwiwa da za mu raya masallacin. In kaga ba ma nan, karkace mun tafi kasuwa. In kaga ba ma nan, ba ofis muka tafi ba. In kaga ba ma nan, ba gona muka tafi ba, sai dai gona bayan gidan nan da ɗan ita ba ta hana mu zo masallaci ba. Amma duk inda ga ba ma nan, mun tafi koyo abin da za mu ƙara hidimta wa masallaci. Saboda haka raya masallaci ko ba namu ba ne mu kaɗai, har ku. Yanzu da aka busa wannan lasfika, in ba kowa ne kaɗai da gwani Sule, sai ce to jama'a sun ki zuwa, mai addu'a malam. Ka koda da mai karantarwa sai da mai koyo, mai karantarwa zai ji daɗi. Saboda haka haɗuwar mai karantarwa da masu sauraro shine haɗuwa cikin raya masallaci. Idan kun zo mun zo, sai mu haɗu raya masallaci, kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon gudunmuwar da yake ba wa addini. Allah ka yafe mana abin da muka yi daidai, ba mu ladansa, wanda muka kuskure ya yafe mana. Na bar amanar masallaci da gidana da 'ya'yana da almajiraina gaba ɗaya a hannunku. Babban jagora kuma a Sheikh Abdul Latif ibn Ismail, Dr. Alfa. Tafaddal mashkur ya malana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, wanda ya bar mana rayuka a cikinmu, ya bar mana lafiyansa kuma a cikinmu. Mun gode wa Allah. Nawa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa rayukansu? Nawa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai bar masu, suna nan da rai, amma bai bar masu a lafiyansa a cikinsu? Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su ba su san a ina suke ba a wannan lokaci, ko a duniya suke ko a lahira suke. Mu mun gode wa Allah wanda ya bar mana lafiyansa a cikinmu. Muna roƙon Allah, Allah ya kara mana lafiya, kuma Allah ya kara mana dogon kwana, albarka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A bayan wannan, mun sake gode wa Allah wanda ya ba mu dama mu shiga wannan wata mai albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawatar wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da al'ummansa da mabiyansa a cikin kwana 360 a lissafi na musulunci, ko kuma 365 a lissafi boko.
A cikin wannan kwanaki gaba ɗaya ya kawatar da kwana 29 ko kwana 30 don kuma mu bauta shi, sannan kuma ya ba mu lada kuma mai girma fiye da yadda yake bar kuma a baya. Wannan wata mun gode wa Allah wanda ya sa mun fara lafiya. Muna roƙi Allah, Allah ya sa kuma mu zo ƙarshen sa kuma lafiya. Muna roƙi Allah ya ba mu iko mu yi ibada nau'i daban-daban wanda kuma sai ya jawo mana yardan Allah subhanahu wata'ala, wanda sai ya kusanta mu a cikin kuma wajen kuma mahalicinmu, albarka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A bayan wannan, ina sake gode wa Allah cewa ni na Allah subhanahu wata'ala ya wakilce ni kuma in zama na'ibi babban limaminmu a Sheikh Ustaz Abdulhadi Abu Ilyas ya wakilce ni in zama ni ne na'ibinsa. Kaga wannan abu ne da kuma ne ban yi zamani kuma sai faru ba a rayuwana. Belle a ce kuma shi Allahn har yanzu ya sake wakilce ne kuma in zama na'ibinsa shi ma kuma a gurin tafsiri. A abun ya bani mamaki. Me yasa abun mamaki? Saboda ni kuma ba harshen nan kuma ban iya ba fa. Amma duk da haka kuma ce a'a, ko yaya kai dai a rana wanda kuma shi Allah ya kara wa khalifa lafiya ya zo ya same ni ce a'a, gaskiya kuma ban yadda ba. Ya ce a'a, dole sai ka yadda. Da shi da Malam Allah rama, Malam Haruna da Malam Nasiru, Allah ya kara masu lafiya da dogon kwana, albarka annabi. To haka dai aka daura abun mu, kuma har yau, har jiya, har yau, har gobe kamar ban iya ba ne, saboda kuma ba Hausa ne. Akramakumullah. Saboda haka to ina gode wa Allah. Ba komi ba ne, wannan yana tabbatar cewa aya Allah wanda yake ce innamal mu'minuna ikhwa. Musulmi ko a ina ya samu kansa bai rasa ɗan uwa ba, in dai kuma na tafarki wannan kuma musulunci, bai rasa ɗan uwa ba. Dukkan ko a ina dukkan mu kuma ɗan uwa ne. Ina gode wa Allah, sannan kuma ina gode wa waɗanda suka kyautata zamani mun kuma sai iya. A farko shine kuma imam namu Abu Ilyas, hafizahullahu ta'ala wa ra'a, da kuma shi ba da shawara al-mu'assis, shi kuma khalifa ya yarda da shawara. Sai shi ma kuma al-mu'assis Malam Nura, Allah ya kara masa lafiya da dogon kwana, shi ma kuma yadda da haka. Da duk kuma da kuma cewa sun san kuma shi wannan bawa Allah kuma bai yi a Hausa ba, amma sun yadda cewa sai yi yayi. To saboda aka bayan godiya ga Allah na kuma ina gode masu da yanda suka kyautata mun wannan zamani. Ina gode maku, Allah ya saka maku da alkhairi. Kuma ina sake roƙon Allah, yanda kuka kyautata mun zamani kuma sai iya, ina roƙon Allah, Allah ya ba mu, Allah ya bani iko kuma in iya. Kuma wannan abun amana ne. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani iko da dama in saukar da wannan amana yadda kuma ake buƙata. Kamar yadda kuma Sheikh ya faɗa cewa Allah subhanahu wataala yana saɓe wanda yake so a cikin bayin Allah wanda sa su isar da kuma sakonsa. Ba kowa ba ne kuma yake Allah subhanahu wataala kuma yake zaɓa. To ne kuma Allah ya sa ya zama ni ne kuma sai yi wannan.
Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bani ikon yiya. Sannan kuma ina sake roƙon al'umma masu zuwa wannan masallaci, kamar yadda kuma malam ya faɗa, ya ce raya masallaci shi ne kuma aikinmu. Wa'anda Allah subhanahu wataala yake saɓe su su isar da saƙon Allah, raya ɗakin Allah da masallaci shine abu ne, shine assignment, shine primary assignment wanda Allah ya ba su, su san yadda mutane sa su karu cikin musulunci, waɗanda sa su karu da samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, sa su karu da ilimimika da waɗansu abubuwa da ya kamata a cikin musulunci. Wannan shine aikinmu, kuma shine aikin kuma sahabbai, shine kuma aikin kuma malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama warathatul anbiya, ai su malamai ai su ne magadan annabawa. Lam yuwarrithu minhu dhahaban wala fiddatan, ba su gada kuɗi ba, ba su gada arziki ba, amma sun gada ilimi da da'awar zuwa musulunci. Idan kuka gan kuma shi Allah ya ba wa masani mai ilimi, in Allah ya ba shi kuɗi, ni'ima ne Allah ya masa. Amma na kuma al'adance zama kuma haka abun yake, kamar da Allah subhanahu wataala yayi wa Rasulullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai a cikin annabawa akwai waɗanda kuma su talakawa ne, ba su da kuɗi, amma Allah subhanahu wataala yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringa controlling kuɗi yanda kuma yake so, sallallahu alaihi wasallam. Har ma kuma an zo ma Jibrilu ya samu Rasulullah, ya ce, ya Rasulullah, ya Muhammad, Allah ya ce yana so yi mayar da wannan dutse wanda ya kewaye wannan Makka yi zamanto kuɗi kawai kuma gare ka, ka kashe shi, ka yi amfani yadda kuma kake so. Sai Annabi sai ce, a'a, ka gaya wa Allah, wa huwa a'lamu bidhalika, shi ya fi kowa sani da abin da Annabi yake so ya fada. Amma sai ka gaya wa Allah abin da kuma nake so, kar ya mayar da wannan dutse ya zama kuɗi a gare ni, a bar ni in ci yau, gobe in rasa. Idan na rasa gobe, sai ba ni ƙarfin rokan Allah,
Gaskiya.
kuma gata mu sake samu ya zo mu. Haka yake so rayuwa. Kuma aka Allah ya yi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya samu ya kashe, kuma wata rana ya rasa, babu komi a gida, yunwa kuma a cikinsa, ya daura dutse a cikin kuma yana nema abin da sati. To saboda haka su aikin manzanni da malamai shine isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. To mu ma kuma muna nan samu karɓa wannan sako, kuma samu karɓa wannan aiki. Amma abin da nake nema na alfarma a wajenku, kamar yadda kuma shai ya faɗa, abin da na faɗa daidai sai kuma a karɓa haka. Abin da kuma na yi kuskure a ciki, a bisa ga rashin wannan harshen Hausan nan, sai a yafe mu. Idan na tafi, muna tafi, muna tafi, wani lokaci kuma in rasa ko kuma in kasa me abin da kuma sai in faɗa da Hausan, sai Alaramma sai a tayar da ni. Eh? Akramakumullah. To saboda haka sai a yi haƙuri da ni. Kuma mu ma kamar yadda kuma shehi ya daura mu, ba samu fada ba akan wannan mimbarin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai abun da yayi daidai bi hawa Rasulillah, da son zuciyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba samu fada ba wani abun da yayi karo da abun da koyarwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba samu fada ba illa qala Allah ta'ala wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, annabi ya ce. Sai dai kuma abin da manyan malamai as-salafu salih wanda sun fi mu fahimcin Qur'ani da rayuwar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda rayuwar annabi ya fassara Qur'ani ne gaba ɗaya, da hadisi da maganganunsa da ayyukansa da mu'amalansa yana fassara, kuma ba wanda ya fi sanin da wannan fassaran Qur'ani bi aqwalir rasul wa af'alihi wa mu'amalatihi kamar kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata malamai na ƙwarai. Samu bi hanyoyinsu wajen fada abin da kuma shine daidai. Muna roƙon Allah duk a ranar da samu fada wani abu min qibali nafsi, daga raina ko kuma daga zon zuciya na, Allah ya daurin arshin, Allah ya sa kuma kare fita, albarka annabi. Kuma a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala wa Shehu Abdulhadi, wannan tafiyansa tafiya na alkhairi ne na neman karan karatu. Ilimin akwai yana nan, ilimin daban-daban ne, Allah kuma ya bashi fannoni daban-daban ne, Allah ya bashi. Eh, Allah ya bashi. In shi kuma ba sai fada ba, mu kuma samu iya mu fada, musamman wa'anda kuma mu wanda Allah ya hada mu da shi. Amma tafiyansa na neman kare kuma kai ba komai ba ne, saboda ya ce wa fauka kulli zai ilmin alim. Ko yaya mutum yake, akwai na gaba, akwai gaba da shi kuma cikin ilimi. Saboda aka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tafi da shi lafiya kuma ya dawo mana da shi lafiya. A wata ɗaya, biyu, uku, kusa da wata 6 sai yi a can. Muna roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya kara basira da ƙarfin dama. Akwai basira, wallahi akwai basira, wallahi akwai. Wallahi kaga na yi rantsuwa ko, wallahi akwai. Amma kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya sake faddada kuma abu da basira. Abu da yake so ya je yi dan karin ilimi, dan amfanin al'umma ne. Mutum don amfanin al'umma ne, dukkanmu gabaki ɗaya mu amfaninmu ne tafiyarsa. Idan muka duba, ba mai sauki ba ne a ce mutum ya bar iyalinsa, ya bar yaransa, ya bar abokanai da masoyansa wa'anda ana ganin juna kullum ana jin daɗi da addu'a, amma kuma ya sadaukar da dukkansu ya ce sai tafi ya je yi neman karatu a wani guri. Amma kuma duk abu na al'umma ya fi na kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zama yana tare da shi, albarka annabi. Muna roƙi Allah ya tafi da shi, ya gama shi kuma lafiya, kuma isa albarka, albarka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah gobe kuma, kamar yadda kuma shi ya fada, samu ci gaba da wannan tafsiri insha Allah. Samu fara daga Suratul Kahf insha Allah. Muna roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu iko yi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.